Da Allah duk wani ɗan arewacin Najeriya ko ɗan Nijar ya tsaya ya saurare ni da kunnen basira. Dan Allah ya tsaya ya saurare ni, ya yi reposting, ya yi sharing wannan video ɗin. Ina so ya je inda nake so ya zama. Ya kamata mu fahimci juna, mu fa al'umma ɗaya ne, musulmai ne mu. Yawanci ƙabilun da za ka gani a arewacin Najeriya za ka gan shi a Nijar. Mu kusan abu ɗaya ne. Amma me yake haɗa mu faɗa a yanzu? Mu tambayi kanmu me yake haɗa mu faɗa, amma da ba ma faɗa da su. Da ba ma faɗa da Nijar, da ba ma zagin Nijar, mutanen Nijar ba sa zagin mu. Mu ma ba ma zagin su, ba ma tsangwaman su, ba ma cin mutuncin su, amma yanzu kuma kaɗan daga cikinmu akwai masu zagin su, akwai masu cin mutunci. Haka zalika a Nijar ma akwai masu zagin 'yan Najeriya, akwai masu aibanta 'yan Najeriya. To me yasa, me ya kawo wannan abun? Bayahude ko Banasare yana da hanyar da zai haɗa ku faɗa. Ya kamata mu iya tunawa, idan mun iya tunawa lokacin faɗan Biafra, Faransa ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yaƙi arewacin Najeriya ta Nijar, Nijar fa ta ƙi yadda. In fact, Nijar fa ta taimake mu, mu arewacin Najeriya, ta hanyar ba mu makamai da kuma waƴansu abubuwan da ya taimake mu yanda muka yi defeating ɗin Biafra. Amma sai abun mamaki a yanzu sai faɗa ya kaure tsakaninmu da su. Shin za mu iya tambayan kanmu me ya haɗa mu faɗa da su? Me yasa duk shugabannin da aka yi daga arewacin Najeriya har zuwa kan Buhari ba wanda ya taɓa yunƙurin faɗa ko kuma yunƙurin kawo wani abu wanda zai kawo raba alaƙanmu da ƙasar Nijar? Me yasa shugaba da ya fito daga arewacin Najeriya bai taɓa faruwa ba lokacinsa, ko zagi ko cin mutunci haka bai taɓa faruwa tsakaninmu da 'yan Nijar ba sai yanzu? To mu gaya wa junanmu gaskiya, Bola Tinubu fa ɗan Najeriya ne amma ba ɗan arewacin Najeriya ba. Bola Tinubu musulmi ne amma ba cikakken musulmi ba. Ya kamata ku fahimta. Don ina tabbatar maka cewa Bayarabe ya fi yarda da ɗan uwan shi arne fiye da ɗan uwan shi musulmi. To mu kuma haka arewacin Najeriya ba haka ba ne abun. Idan kun iya tunawa, tun lokacin da Bola Tinubu ya ci zaɓe, Bola Tinubu ya haɗa alaƙan shi da ƙasar Faransa kamar ma su suka raine mu. Abun ya fara bani mamaki. Aka zo aka yi juyin mulki a Nijar. Mutanen Nijar suka ce ba sa son demokradiyya. Kuma suna da gaskiya, saboda demokradiyya yana kawo rashin ci gaba ne, baya kawo ci gaba. Gaba ma yake kawo tsakanin musulmai da musulmai. Saboda me? Saboda za ka ga party, wannan party daban, wannan party daban, za ka ga wannan party suna gaba da wannan party kuma dukansu musulmai ne. Gaba yake kawowa. Sai ga shi kwatsam kawai ya je ya yi bilateral agreement tsakanin shi da Faransa akan cewa a yaƙi ƙasan Faransa. Haka bai taɓa faruwa ba lokacin da ɗan arewa yana mulki, haka bai taɓa faruwa ba. Da taimakon Allah sai sanatocinmu daga yankin arewa suka ce ba su yadda ba. Haka bai yi ba, hankalin Faransa ya tashi. Aka zo aka yi amfani da manya-manya da ke arewacin Najeriya da malamai, aka je aka yi sulhu, aka fahimci juna, wannan magana ya wuce. Duk hankalin Faransa bai kwanta ba because Faransa tana haɗa mana maƙarƙashiya, tana so ta raba mu. Sun san cewa muna da alaƙa mai kyau tsakaninmu da ƙasar Nijar. In fact, dalilin su ma ya sa ba a ci mu da yaƙi ba lokacin faɗan Biafra. To, Faransa ta rasa yadda za ta ga cewa ta raba wannan alaƙa. Sai kwatsam kawai sai ga shi shugaban ƙasar Nijar ya zo ya ba mu satan ansa kyauta. Ya ce ga abin da kai ne kake da aboki, sai abokinka ya zo ya ce maka gashi gashi abin da ya ji ake shirin yi maka. Wane wane Abokin gabanka ne, amma gashi abin da na ji labari a kan shi yana shirin yi maka a kanka, yana shirin rusa ka ta hannun wane, ta hannun wane, ta hannun wane. Da na zo na gaya maka, sai ka zo ka ce ba haka ba ne, kuma ba ka yi bincike ba. To abin da ya faru kenan, shugaban ƙasar Nijar ya zo ya ce shugaban ƙasarmu Bola Tinubu, amma ba daga arewacin Najeriya ya fito ba, daga kudancin Najeriya. Yana zargin Bola Tinubu da sauran wayansu shugabanni daga Afirka sun je sun karɓi kuɗi a gun shugaban ƙasar Faransa akan cewa wannan kuɗin za su yi wa shugaban ƙasar Faransa aiki, akan cewa su kuma za su taimake su a wa'adi na biyu, wato zaɓe na biyu da za a yi, za su taimake su ci zaɓe. Sannan kuma yana zargi ko kuma wannan Lakurawa 'yan ta'addan nan da aka kawo a yankin Zamfara da Sokoto, cewa sun yi musu tambayoyi wanda suka kama su, 'yan ta'addan da suka kama su Lakurawa, sun musu tambayoyi, sun ce Faransa ne ta sa su su zo su ringa kashe mutanen arewacin Najeriya. Amma ya ce a lokacin da suka gaya musu haka ba su yadda ba, sanda suka yi confirming, suka tabbatar cewa wannan magana haka ne, sai suka kira National Intelligence Agency boss suka gaya mishi, suka kira National Security Advisor ma suka gaya mishi. Shin akwai soyayyen da ya wuce wannan? Akwai soyayyen da maƙwabcinka za a maka illa ya gaya maka me ya kamata ka yi, ka yi bincike suka gane cewa wannan maganar shi gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Kwatsam sai gwamnatin Najeriya, wanda ake zargi, ana zargin shugaban ƙasa ne fa, amma shugaban ƙasa abun mamaki bai fito ya kare kanshi ba fa. So akwai alaman bai fito ya kare kansa ba, akwai alama sai ya tura 'yan arewacin Najeriya da suke gwamnatin shi. Haba, haba, ya kamata muna amfani da ƙwaƙwalwa ne, muna da cerebral ƙwaƙwalwa mai tunani. Ya kamata ku gane cewa wannan mutumin akwai wani abun da yake da shi a zuciya. Duk wani abun da ya faru na kare kai, especially da ya shafi arewacin Najeriya, sai ya tura 'yan arewa, shi ba zai yi magana ba. Kamar misali, in kun iya tunawa case da aka yi na tax reform, na maganar haraji, sai Senate President ya ƙi zuwa ya presenting ɗin bill ɗin, sai ya turo Sanata Jibrin Barau ɗan arewa, saboda mu mu kashe kanmu, mu zagi junanmu, mu kashe kanmu. To haka zalika ma ana zargin ka, kai ka fito ka kare kanka ka ƙi, sai ka turo National Security Advisor, sai ka turo malamai. Instead of malamai su saurari wannan maganan, su tsaya su ce su challenging gwamnati, su ce gwamnati ta yi bincike, mu ba mu yadda ba, saboda a yankin ku ne, ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba sam, sai an yi bincike. Kawai sai yawanci mutanen da muke tunanin cewa suna supporting wannan gwamnati, kare 'yan siyasa da wayansu mawaƙa wanda ba su da wani daraja, sai gashi kawai sun fito sun ƙara mana worsening ɗin situation tsakaninmu da Nijar. Suna ta zagin shugaban ƙasar Nijar, suna ta ci masa mutunci, babu daraja, ba mutuntawa. Abun ya ban mamaki. Duk alaƙan da ke tsakaninmu da Nijar, haba, ai bai kai haka ba. Shugaban ƙasa fa ba wasa ba ne, shi ne number one citizen a ƙasa. Amma a ce wai Rarara ya duba idon shugaban ƙasar Nijar ya zage shi, ya ci mutuncinsa. Gaskiya abin da Rarara ya yi, wallahi 'yan Nijar ba za su yafe mishi ba. So wani lokaci in ka duba ka gani, 'yan Nijar suna fitowa suna kare ƙasansu ba don komai ba ne ba, su gani suke gaba ɗaya 'yan Najeriya ne suke zagin su. Wallahi yawancin mu, mu muka fi yawa ma wanda muke son ku, mu muka fi yawa wanda muke so zaman lafiya. Duk wani wanda ka ga yake zo, yawanci fa ana ba su kuɗi ne fa su zo su kare gwamnati. Suna neman abinci ne, ta nan suke cin abinci, su zo su kare gwamnati. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya kawo zaman lafiya tsakaninmu da Nijar. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.